Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa kai tsaye a cikin shirinmu na labarai daga nan NTA Kano. Suna Sadiq Musa Gawuna, zan karanto labaran. Zirga-zirgar ababen hawa a kan hanya na ɗamfare da haƙoƙi ga muhalli. Don haka aka shigo da direbobin a daidaita sahu cikin harkar tsaftace muhalli a jihar Kano. Hukumar kula da tsaftar shara da muhalli ta Kano, wato REMASAB, ta ƙaddamar da rabon kwandon zuba shara ga direbobin a daidaita sahu domin inganta tattara shara da tsaftar muhalli a jihar. Ga Muhammad Ibrahim da cikakken wannan rahoto.
Shirin ya shigar da direbobin a daidaita sahu waɗanda ke gudanar da ayyukansu kan manyan tituna, unguwanni da kasuwanni a kowace rana, lamarin da ke kai batun tsafta kai tsaye cikin rayuwar al'umma. Ta hanyar faɗaɗa tsarin tattara shara a faɗin jihar Kano, hukumar REMASAB ta ce shirin zai taimaka wajen tattarawa da zubar da shara yadda ya dace, musamman a wuraren da jama'a ke yawan zirga-zirga.
Wannan abu ne da ya shafi kowa da kowa, waɗanda duk suka shiga cikin a daidaita sahu. An samar da kwando, ba sa buƙatar in sun ci abu ko sun sha abu su jefo shi kan titi, wannan zai bata kyan titin kuma zai cutar da muhalli. An samar da kwando wanda za su zuba. Su kuma masu adaidaita sahu, akwai metal dustbin wanda muka samar da shi a manyan titunan jihar Kano, wanda idan wannan kwandon nasu ya cika za su zuba a ciki. Ita kuma hukumar REMASAB za ta bibiya domin kamar da ta saba ta ci gaba da kwashe wannan litarin da ake da shi.
Shigowar hukumomin kula da harkokin sufuri da KAROTA da ƙungiyoyin direbobin a daidaita sahu na nuna cewa kula da tsaftar Kano alhakin kowa da kowa ne. Hukumar ta jaddada cewa haɗin gwiwa tsakanin hukumomi da masu aiki a fannin sufuri na da muhimmanci wajen inganta tsarin kula da shara a jihar Kano.
Muke tabbatar da cewa su direbobin a daidaita sahu za su ba da dukkanin haɗin kai da goyon baya domin tabbatuwar wannan tsari na tabbatar da tsafta a wannan jiha tamu ta hanyar saka waɗannan kwanduna nasu a kwanduna na REMASAB a cikin baburan a daidaita sahun su.
Dai ba wai ko su shugabannin sun zo da wani uzuri ba cewar koyan da kwanduna ake so su isa ba su isa ba. To daga nan dai zuwa sati 2 za mu fara tabbatar da cewa mun fara aiki akan waɗanda ba su mallaka ba.
REMASAB ta ce za ta kafa ingantaccen tsarin sa ido domin tabbatar da cewa ana amfani da kwandunan shara yadda ya dace yayin da ayyukan tsafta ke ci gaba a faɗin jihar. Muhammad Ibrahim, labaran.
Muhammad Hassan Agalawa, wanda ya jagoranci bikin, ya yaba wa ƙoƙarin jami'an da suka samu wannan ƙarin girma. Hussaini Shehu Hussaini na da cikakken wannan rahoto.
Yadda jami'an rundunar tsaro ta Civil Defense kenan ke samun ƙarin matsayi ta hanyar taimakon sauran jami'an tsaro da sauran masu ruwa da tsaki. Sun sami nasarar ne bayan nasarar da suka samu a jarabawar da hukumar rundunar tsaro ta Civil Defense da takwarorinta na gidan gyaran hali da hukumar kashe gobara ta shirya. Ga jami'an 265 da suka rabauta da wannan mukamai da ma sauran iyalansu, rana ce mai ɗimbin tarihi da zaburarwa.
Wannan abun farin ciki ne da ya same mu da sauran 'yan uwa da suka zo suna taya mu wannan abun farin ciki.
Kuma alhamdulillah, wani sabon ƙalubale ne a kanmu wanda insha Allah muna addu'a Allah ya ba mu ikon cin wannan jarabawa.
Lallai wannan rana ce ta farin ciki ga shi dan uwana Alhaji Ibrahim Kamilu Ado, wanda ya samu ƙarin matsayi daga matakin da yake zuwa mataki na sama.
Alhamdulillah, na gode wa Allah, kuma mun zo mu taya shi farin ciki.
Magance ƙalubalen tsaro na buƙatar ƙwarewar jami'an.
Al'amuran da ke faruwa ɗin abubuwa ne waɗanda suka ci gaba da zaburar da jami'anmu a wuraren da suke gudanar da aikace-aikacen su wajen sa ido babu dare babu rana.
Za su ƙara ƙaimi, musamman irin wannan lokaci da ƙasarmu take fama da abubuwa na tashin tashina na harkar tsaro.
Rundunar tsaron ta ce ofisoshin ta a shirye suke don haɗin gwiwa da jama'a don magance ƙalubalen tsaro. Hussein Shehu Hussein, labaran NTA.
To nan kuma hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta bayyana cewa Gobara da aka samu a Kano a baya-bayan nan daban-daban tana da alaƙa da sauke man fetur a wasu gidajen mai. Hussaini Shehu Hussaini ya tattauna da ƙwararru da kuma jami'an kashe gobara domin gano musabbabin tashin irin waɗannan gobara da kuma hanyoyin da za a taƙaita faruwarsu a nan gaba.
Albarkatun man fetur na kunshe da sinadarai masu saurin kamawa da wuta wanda ake samar da su ta hanyar tace ɗanyen mai, wanda hakan shi ke haddasa saurin kamawa da wuta.
Akwai abin da ake kira hydrocarbons. Su wannan hydrocarbons su suka haɗu suka fitar da fetur.
Wannan yanayi shi ke haddasa tashin gobara, musamman a lokacin sauke mai, kamar yadda hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta tabbatar da faruwar al'amarin 'yan kwanakin nan. Jinkirin sauke mai don hucewa na taimakawa wajen magance wannan al'amarin.
Wani kuma wani ne zai shigo da mashin ya ɗau zafi kawai kuma sai ya inda ake sauke man. Shi kamar yadda na gaya mana, shi fetur yana da saurin ɗaukan abu saboda is light. Kana sakin shi anan zaka ji gurin gaba ɗaya ya kaure. So kana wani abu mai ɗan zafi na zuwa gurin sai ga wuta ta tashi. So idan
Lokacin da za a sauke shi, ya kamata a samar da ita wannan waya da ake jonawa tsakanin tankin mota zuwa ga ramin ƙasa, shi ma nan a samar da ita a jikin shi ramin ƙasa, wasu gurare da ake buɗewa na shan iska.
Kaucewa amfani da wayar hannu da sauran na'urori masu aiki da wutar lantarki na daga cikin waɗannan matakai.
To abin da yasa zaka kowane gidan mai suna nuna kar a kunna saboda vibration ne. Shi kuma vibration koya in kan tuna a bayan mun ɗau dutse dutse ana duka za ga wuta ta tashi. To vibration ne, ana fitar da mai yana tashi.
Masana da sauran hukumomi na kira ga bin waɗannan matakai sau da ƙafa don samun kariya daga afkuwar gobara da take faruwa a sakamakon sauke mai. Hussaini Shehu Hussein, labaran NTA.
To a wani labari dai akan gobara, wuta ta tashi kuma ta ƙone wani ɓangare na makabartar Abbatuwa da ke yankin karamar hukumar Fagge a nan Kano. Hukumar kashe gobara ta Kano ta ce ta samu kiran gaggawa da misalin ƙarfe 2:02 na rana kan tashin wuta a makabartar, inda nan take jami'an hukumar suka isa wurin domin daƙile lamarin. A cewar sanarwar da mai magana da ya wato da yawun hukumar ya fitar, jami'an hukumar sun tarar da wutar ta mamaye sassa da wato sassan makabartar saboda yawan busassun ciyayi da ke makabartar. An samu nasarar shawo kan wutar inda aka hana ta ci gaba da yaɗuwa. Ko da yake wato wutar ta shafi wasu wurare a makabartar, amma ba a samu wato asarar rayuka ba. A binciken farko da hukumar ta fitar ya nuna cewa sakaci ne ya haddasa tashin wannan gobara. Hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ja hankalin jama'a, musamman masu ta'ammali da taba sigari, da wato da su nisanci kunna wuta ko ɗaukar harshen wuta a makabartu da kuma wuraren da ke da ciyayi masu yawa. To masu kallon mu, labaran na zuwa muku kai tsaye daga nan NTA Kano, ku dakace mu.
Sumo Zinc nake amfani da shi.
Ikon Allah.
Kuma har yanzu bani da wata matsala.
Kai, amma na gode.
Sumo yana da kwari da juriya, baya tsatsa, gashi kala-kala, zane daban-daban, ana iya samun sa a ko'ina a faɗin ƙasar nan. Don kamfani ko ma'aikata, gida da Sumo Zinc Galvanized Roofing Sheet za su samu 3 a Bimbola Street, Isolo Industrial Area, Isolo, Lagos. Su suke samar da su. Ku bar ginin ku ya tsaya tare da Sumo. A kula da Sumo Zinc na bogi, haɗi da mai tambari irin na Sumo wanda ba su yi rajista ba da son.
To barkamu da dawowa, yanzu kuma labarin zai dora. Sai kuma kanun al'amuran wasanni, wanda wakilinmu na wasanni ya haɗa mana rahoto kan halin da duniyar wasanni ke ciki a yau.
Za a fara gasar polo ta duniya ta Legas ranar 27 ga watan Janairu.
Hukumar CAF ta dakatar da ɗan wasan Algeria Zidane da wasu 'yan wasa biyu bisa rashin ɗa'a. Alcaraz da Sabalenka sun kai zagaye na uku a gasar tennis ta Australian Open. Juventus ta doke Benfica a gasar Champions League.
To sai kuma hasashen masana yanayi da ake sa ran tashi da shi gobe Juma'a a nan Kano da ma waɗansu birane na ƙasar nan. To sai kuma takaitacciyar shawarar mu ta yau. Kasance mai kula da makwabcinka ta hanyar nuna tausayi, bayar da taimako, lura da juna da kuma gina amana a rayuwa. To masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen rahoton namu. Ku ci gaba da kasancewa da NTA Kano.
Thank you for joining us on NTA Kano News. I am Masood Aliyu. Road movement is now being tied to environmental responsibility as tricycle riders are enlisted to support waste management efforts in Kano. In line with this, therefore, the Refuse Management and Sanitation Board, REMASAB, has inaugurated the distribution of dustbins to tricycle operators aimed at improving waste collection and sanitation across the state. Muhammad Ibrahim reports.
The program incorporates the tricycle operators whose routes pass through markets, resident area, and major roads, placing sanitation within the flow of everyday activities. By extending waste collection beyond fixed points, the board says the initiative is designed to support proper disposal in public spaces.
This is an initiative that aimed at keeping Kano clean and controlling the litter or littering in our major roads. You can see that we have provided metal dustbin across major roads within Kano Metropolis. That metal dustbin is also aimed at controlling littering in our roads. So when the dustbin in our tricycle is full, they can empty it anywhere in one of the metal dustbin that we provided along the major roads in Kano State.
The involvement of transport regulators and tricycle unions reflect a shared approach to sanitation. The board notes that the cooperation among agencies and operators remains central to improving waste management practices.
Direbobin adaidaita sahu za su ba da dukkanin haɗin kai.
We are giving them at least from 1 to 2 weeks that they should make sure they obtain this dustbin. And if the time frame we give them elapse and they have not obtained, then by that time we can start enforcing the law.
REMASAB says it will institute robust monitoring system to ensure the dustbin are used as intended as sanitation activities continue across the state. In Kano, Muhammad Ibrahim, NTA News.
The Nigeria Security and Civil Defense Corps Kano State Command has decorated more than 200 officers promoted to their ranks. Hussein Shehu Hussein reports that the ceremony, attended by families and relatives of the promoted officers, was presided by the state commandant, Muhammad Hassan Algama.
The officers were promoted from the rank of Chief Superintendent to Assistant Corps Commander after successfully passing the promotion examinations conducted by the Civil Defense, Correctional and Fire Service Board. For the 265 newly promoted officers, alongside their families and both well-wishers, the occasion was both memorable and inspiring.
I know it's a challenge to us, but we will grapple the challenge and we will face the challenge, most especially related to national asset and infrastructural facility.
I feel very happy and joyful for this memorable event.
It's very important to people and then our society is.
The command expressed confidence that the officers' enhanced responsibilities and high sense of professionalism will contribute significantly to addressing lingering security challenges.
I urge you to embrace this new chapter in your career with humility and a renewed determination to excel.
They should do their best in order to promote the peace and security of Kano State people and Nigeria at large.
The Civil Defense Corps also reaffirmed its readiness to partner with members of the public, stressing that effective collaboration remains key to tackling security challenges across the state. In Kano, Hussein Shehu Hussein, NTA News.
Kano State Fire Service has recorded series of fire outbreaks linked to fuel offloading activities at filling stations across the state. In response to the growing concern, Hussein Shehu Hussein spoke with safety experts and firefighters to examine the causes of such infernos and explore practical measures to prevent future occurrences.
Petroleum products are highly flammable substances derived from crude oil through process of fractional distillation. Their volatile nature makes them prone to rapid combustion when exposed to heat, sparks, or improper handling.
To petrol, we can say is a liquid. It's a liquid substance, volatile and very light. Very light that can easily catches fire.
This volatility has continued to pose serious safety challenges, particularly during fuel offloading operations. A few days in Kano, Fire Service has recorded two separate fuel tanker fire incidents within a period of less than 3 hours. In both cases, tankers conveying petroleum products reportedly went up in flames during or shortly after offloading.
And they have to advise the tanker drivers to stop using matches or lighter when they come to offload any petroleum products.
As wire from the truck body to underground tank.
They also caution against the use of mobile phones and other electronic devices during fuel offloading, as they can generate sparks, triggering explosions.
If you are using phone, there is a sound, there is a vibration, everything. So that one can lead to fire outbreak.
As authorities intensify public awareness on fuel safety, the incident serves as a reminder that strict adherence to preventive measures remains the most effective way to avert avoidable fire disasters. As the saying goes, prevention is better than cure. In Kano, Hussein Shehu Hussein, NTA News.
Meanwhile, a fire outbreak has damaged parts of Abattoir Cemetery in Fagge Local Government Area of Kano State. The Kano State Fire Service says it received a distress call at about 2 p.m. reporting a fire at the Abattoir Cemetery. Firefighters from the headquarters of the service were immediately deployed to the scene. A statement signed by the spokesman of the service says on arrival, the firefighters found section of the cemetery engulfed in flames, which spread rapidly due to dry grasses within the area. The fire was eventually brought under control, preventing it from spreading further. Although several parts of the cemetery were affected, no lives were lost.
Preliminary investigations suggest that the fire was caused by human activities. The fire service therefore warned members of the public, especially smokers, against smoking or carrying naked flames around cemeteries and areas with dry vegetation to prevent future incidents. You are watching the news on NTA Kano. There will be more reports after this time out. Stay with us. Thanks for being there. Our sports correspondent is standing by with happenings in the world of sports. 2026 Lagos International Polo Tourney kicks off January 27th. CAF suspends Algeria's Zidane, two others over misconduct. Alcaraz, Sabalenka pass Australian Open test to reach third round. Juventus beat Benfica to advance in Champions League. And next is weather forecast for tomorrow in Kano and some selected cities. To wrap up this segment, here is a reminder. Be your neighbor's keeper by showing kindness, offering help, staying watchful, and building trust for peaceful, supportive, everyday living together. Thank you for watching. Goodbye.